Masoya ku ce da ni Bala Usha. Gaskiya ne mana, duk masu kallon mu masu sani ai zahiri baya waƙa. Yanzu idan kana waƙa sai in ce ga wannan waƙe mun shi, ta yaya zaka faro? A ai Bala Usha ne yayi waƙa na gani a YouTube, wallahi wuciya ne ban kalla ba. A'a, ba wai dan Bala Ushan zaka yi ba, dan jihar ka zaka yi. Mun fara ne daga kamar yadda na maka bayani, na fara ne daga koyi da rawa a makaranta. Na yi manyan mata, na yi ga fina-finan dai da dama.
Abdulhamad Mai Kwashewa, Ali Jita, Adam A Zango.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, assalamu alaikum. Muhammad Muhammad Inkiya MC Limsi ke makulale marhaban a cikin shirinmu na Zauren Fikira. Shirin Zauren Fikira na tashar Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, shiri ne wanda ke kawo muku zakakurai wanda suka yi fice, wa'anda suke da baiwa ta musamman a harkokin da suke yi na yau da kullum. Kamar kullum, al'adan shirin namu, ba mu kan aran bakin mutum mu ci masa albasa. Don haka babban bakonmu za mu so mu ji menene cikakken sunan babban bakonmu. Barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Adamu Muhammad, wanda aka fi sani da Bala Usha.
To, Adamu Muhammad wanda aka fi sani da Bala Usha, shin mecece baiwar Adamu Muhammad wanda aka fi sani da Bala Usha? Mecece fikiyar tasa da ya yi sanadiyan gayyato shi cikin wannan shirin?
To, ka yi maganar fikira, baiwa. To, duk ɗan adam dai akwai irin baiwar da Allah ya masa da kuma irin fikirar da yake da ita. Ni nawa kusan in ce sun kasu ta ɓangarori daban-daban, tunda tun lokacin da na taso na shiga wannan masana'antar, a tunanina ina da damammaki da zan iya ƙirƙiran wasu abubuwa da dama, kamar na yi waƙa, na rubuta waƙa, kuma na koyi da rawa, na yi rawa, na kuma fito a cikin fim. Ni kuma irin baiwar da Allah ya mun kenan.
Masha Allah. To, yanzu ka taɓo mana ɓangarori da dama, wanda kuma a wannan ɓangarori kowace ɓangare dai ɓangare ne wadda za mu so mu ji fashin baki a kanta. To amma kafin nan za mu so da kanka ka ba mu takaitaccen tarihin tasowan Adamu Muhammad.
To, Adamu Muhammad dai an haife ni shekara 1985, na da akalla shekara 37 zuwa da 8 kenan. Na yi primary school na barin fara, na yi nursery school ɗina a Maipa wanda yake Bosso. Na zo na yi primary school ɗina a Federal University of Technology Staff School. Na zo na yi secondary school a Government Day Secondary School. Na zo na tafi wato gaba kenan, inda na je na yi karatun diploma, wanda yanzu ina da diploma. So daga nan kuma har kalla dai ya ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har na tsinci kaina a cikin wannan masana'antar.
A cikin tarihin rayuwa. Ban so a yi tuya a manta da albasa ba. Duk da dai ka san wasu da dama cikin wannan irin mutane da suka yi fice haka sukan ɓoye labarin shin akwai aure ko ba aure da
sauransu. Bala Usha yana da mata haddada.
To masha Allah. To bari mu ɗauko ɓangare guda biyu inda za mu so mu tattauna a kowanne ɓangarorin da kai mana bayani a kai, kama daga harkar fina-finai da kuma harkar waƙa. Zan so in ɗauko ta ɓangaren watan fina-finai farko. Daga bisani in lokaci ya ba mu dama muna iya jefa tambayar waƙa a ciki. Da kafin lokaci, ko in ce lokuta da yawa, muna iya ƙara gayyato ka idan mun samu dama domin ƙara ɗaurawa akan tambayoyin da muke da su cike a watan ainihin akwatin tambayar mu. Da farko, kimanin shekaru nawa da Adamu Muhammad ya tsinci kanshi a harkan fina-finai?
To, a gaskiya sai dai in kiyasta. Don gaskiya in na faɗa ma ba lallai ba ne kai ko mai kallo ko masu sauraron mu su yadda. Yawa.
Ikon Allah.
Bari in takaita, akalla na kai shekara 15 ina cikin wannan masana'antar.
Gaskiya kan an daɗe. A wani mataki aka fara kenan?
Mun fara ne daga, kamar yadda na maka bayani, na fara ne daga koyar da rawa a makaranta. Cultural group da ake yi na makaranta. Na fara daga haka ne, na yi ta samun kuma ra'ayin ina son na fito a cikin fina-finai. So wanda da hakan dai muke ta tafiya a hankali, tun in za a zo a yi fim a garinmu sai a neme ni, ni zan je nemi locations da kuma duk abubuwan da ake buƙata a wannan lokaci, zan nema masu a zo a gudanar da wannan fim din. Wanda har ta kai ga in ana bukatan wani scene ne ɗaya biyu haka na gittawa, sai in zo yi.
Shi ko ala, watan sannu ba ta hana zuwa da yake da na iya cewa an kai wani mataki yanzu sai godiya.
Alhamdulillah dai.
To za a ce watan kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Gaskiya dai, alhamdulillah.
To masha Allah.
Yan sanda ka kira ko?
Wani abokina ne, mun daɗe ba haɗa shi ba.
Wace fim ne fitacciya wadda ta fara haska Adamu Muhammad?
Wanda aka fara gane ni cewa eh, ni ne wannan?
Eh.
Akwai Dangin Miji, akwai Macijiya, akwai Yankin Imani, akwai Kuɗi a Duhu. Su ne wanda nake ganin na yi participating kafin yanzu da aka sanni. Na yi Manyan Mata, na yi ga fina-finan dai da dama. So gaskiya na ga su ne wanda na ɗan duk wanda ya gani ya sani, ya ce ni din ne zai gane eh, ni din ne.
Na'am, to mu dawo daga can baya baya cikin fina-finan da ka lissafo kafin su Manyan Mata, Zafin Nema, Addini Na da sauran fina-finan da suke na yan watan ba da daɗe wannan ba. Mu koma a can cikin wannan fina-finan su Yankin Imani, Macijiya da sauransu da kace, wace fim ne kake ganin tafi burge ka?
A gaskiya na yi fina-finai wanda gaskiya dukansu sun burge ni.
Haba walƙiya, wai da kai ake yi ne? Kai baka bin shugabanci ne?
Yanzu ka yi bayyana mana cikin fira cewa hasali ma ka gani yanzu nake sani, kuma na tabbata masu kallon mu su ma wasu da dama ciki ba su san menene asalin yaren Bala Usha ba. Amma masu kallo da ka ce ba nufe ne kai, akwai Nufawa masu kallon mu don duniya ne baki ɗaya, tashar Daza TV ana kallo. Don haka zan so ko da ɗan gaisuwa ne kai wa masu kallon mu waɗanda suke jin yaren naku.
To, gaisuwan ta safe zan yi ko ta rana ko ta yamma, tunda yanzu ga yanayin da muke?
Kai na safe, kai na rana, kai na dare, kai ma yi na washe gari.
To, Nupenci ekube gidi, ekube lozu, ekube laji mi ye giye mi yo mi magaye Adamu Muhammad Bala na yi tsobe be Bala Usha yana suna mi gada no.
To da ba kun ne gani, yaron ku ne ya faskara, ya shiga gari, ya je can Kano, Kanawa ke ƙoƙarin ya canza shi su mai da shi nasu. To haka yake, muna fatan alkhairi, hakan ma ɗaukaka ce. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da yake dafa mana akan harkokinmu. A to Adamu Muhammad, idan aka samu lokaci, misali lokacin hutu, lokacin da ba lokacin aiki ba da sauransu, menene Adamu Muhammad ya fi mai da hankali wurin yi?
A gaskiya abin da na fi mai da hankali wurin yi, kafin rubuta waƙoƙi da nake yi, tunda su ma suna da time ɗinsu, kawai abubuwan da nake yi, nakan samu irin littattafai ne haka, ina bincike, ina ƙara sanin wasu abubuwan da ban sani ba. A kullum dai gaskiya ina cikin nazari, idan aka haɗa wannan da wannan me zai baka, ya ake, me ma'anan wannan, shin waye, irin wannan abubuwan.
Wata kan kenan kuma kuna yin 'yan bincike-binciken nan da ake? Na'am, ba kara zube ba kenan ake.
Ba komai yana da lokacinsa. Idan ka samu kai rubuta waƙa, kai bincike, kai ibada, kai karatu, duk kowanne yana
A iya cewa Adamu Dan Zango yayi gaskiya kenan da ya ce jahili baya waƙa.
Gaskiya baya yi.
To yanzu kamar wasannin motsa jiki, wani Adamu Usha yake yi?
A gaskiya bancin rawa ina buga ƙwallo.
Rayuwa tana mini daɗi tun da na samu wai sona.
Wato rawa ma wasa ce ta motsa jiki.
Ai rawa exercising ne ai, kana dan motsa.
To bayan nan, tunda ka ɗauke shi ɓangaren sana'a, bayan nan ka ce kana buga ƙwallo.
Ina dan Fita, ina dan buga Saturday, Sunday. Ina dan shafa ball.
Ana dan motsa Aka jini ya daskare kenan.
Gaskiya.
To masha Allah, idan muka zo ta kiran abin hawa, wasu irin ababen hawa suke burge ka? Babur, keke, a daidaita, mota, jirgin sama?
Gaskiya babur ya fi burge ni.
Babur dai wannan.
Tunda ina da ita, shi na mallaka, kuma shi nake jin daɗi. Gaskiya ina jin daɗin sa.
To yanzu da Allah zai kaddara, cikin masu kallo akwai masoya, sai wani ya ce kawai bari ya burge wannan jarumin nashi, ya dankara mai mota dan kareriya, wace ƙira kake so?
Gaskiya kowanne.
Kowanne?
Wallahi kowanne.
To yanzu mu koma abubuwan kai baki cikin ɓangaren abinci, wanne ne Adamu Usha ya fi so?
Wow, ka taɓo mun inda nake son daman abu. Gaskiya a ɓangaren abinci, abinda na fi son ci, gaskiya na fi son taliya da wake.
Taliya dai da wake?
Wallahi.
To uwar gida sai ya ƙara ƙaimi.
Yawa.
Bangaren sutura fa?
Bangaren sutura, to wasu dai in na sa kaftan sai ka ji suna ce kaftan yana ma kyau, yana ma kyau, amma gaskiya na fi son in sa ƙananan kaya.
Kenan duk da ka sa kaftan ka sa ne don masoya kenan.
Gaskiya ina sawa ne saboda masoya.
Eh.
Kaftan gaskiya.
Ikon Allah, idan muka koma ɓangaren Kannywood, waye uban gidanka?
Dukkan su iyayen gidana ne.
Waye uban gidanka?
Ai duka.
A'a, Abdulhamad Mai Kwashewa, Ali Jita, Adam A Zango, waye uban gidanka?
Dukansu, saboda kowanne akwai irin taka rawar da ya yi a cikin rayuwata.
Ko da irin abin nan naku na yan fim kake mu?
Wallahi.
Ga Abdulhamad, ga Ali Jita, ga Adam Zango, ɗauka ɗaya.
Ai kama cire Adam Zangon, ka ɗauko Umar Kano.
Na'am, to ga Umar Kano, ai ban san da shi ba ne yanzu ka ga ma kenan Umar Kano ne ma iya cewa shine ubangida to.
Umar Kano shine wanda ya yi aka ɗauko ni tun wanda ya ɗauko ni daga nan Niger, ya rasu, Lawan Alhassan Ƙaura. Shi ya ɗauke ni ya je haɗa ni da Umar Kano.
Allah sarki.
Shi kuma Umar Kano ta sanadiyan yayan Ali Jita ne. Ali Jita yakan zo gidan. Shi ma muka fara mu'amala da shi.
Allah sarki.
A haka a haka muna tafiya, muka haɗu da Abdul Amart Mai Kwashewa. So dukkansu.
Yaran kirki Bala, an buga an barka. Na shafa kan Bala, je ka kai waƙa. Na ikon Allah Bala, kowa zai san ka. Shakurmin ka Bala, Allah zai baka. Dan albarka, kar kai shaka. Ali Jita ne Bala.
Iyayen gidana ne.
Allah.
Wallahi.
Amma mun ji labari saboda tsananin so da ƙauna da kake wa Abdulhamad, ɗanka na fari sunan Abdulhamad ka sa masa.
Sosai.
Kaga so da ƙauna ya fito ko?
Sosai. Wannan ai duka babu wanda ba na so, dukansu ina son su.
Kenan
Ina maka magana ne anan, dukansu kowannensu akwai irin taka rawar da yi a cikin rayuwata.
To mu koma ɓangaren mata. Matan Kannywood, muna da Hadiza Aliyu Gabon, muna da Jamila Nagudu, muna da Nafisa Abdullahi, muna da Fati Washa, muna da Aisha Umaira. Wacce ce ta fi burge ka?
Akwai kuma Fati SU.
Akwai kuma Fati SU.
A gaskiya wacce tafi burge ni Fati SU.
Saboda Fati SU ita ma 'yar jihar Niger ce?
Manta cewan 'yar jihar Niger ne. Ka san in baka zauna da mutum ba, ba za ka taɓa sanin waye wannan ba. A gaskiya a masana'antar mu na Kannywood ba ni da kamar Fati SU. Idan ina faɗansa, ina faɗansa ne har cikin zuciyata. Wallahi ba ni da kamar Fati SU. Duk da dai Hadiza Gabon, Aisha Tsamiya, Halima Atete, dukkansu muna masana'anta ɗaya, kuma su ma san iya ƙoƙarin su domin tallafi a gare ni. Kowace ta taka iya nata rawa a cikin rayuwata. Amma gaskiya tunda kaga har na iya zagewa na zaƙe na zaƙuro ta yi.
Abin ya ban mamaki.
Gaskiya.
Ta ɓangaren mata ka zaɓa, ta ɓangaren maza ka ƙi zaɓa.
Gaskiya.
To, a iya cewa na ji raɗa raɗin jama'a, ka gaskata mana wannan abu. Masu kallo za su so su ji wai soyayyen da kuka yi da Fati SU a cikin shirin Manyan Mata. Wasu sun ce har ya fara tasiri a zahirance. Me gaskiyar lamarin?
Ƙarya ne.
Haka da wuri?
A'a, ƙarya ne. Eh mana.
Jarumi, a iya ce ka tsorata.
Ba tsorata ne ba. Ai Fati SU na ɗauke ta a matsayin ƙanwa ce a gare ni. Saboda mu dai bar wannan, saboda abu ne in aka ce ma family issue ya shigo sai kaɗan, saboda kullum ina kallon Fati a matsayin kawai ƙanwata ce. Duk wani rintsin da ta shiga na duniya, in ina da yadda zan yi in taimake ta, sai na taimake ta ta tsira.
Alhamdulillah, alhamdulillah, haka ake son amintaka. Yanzu daga ƙarshe, wace saƙo kake da shi ga matasa masu tasowa a wannan harkar naku?
To, shawarwarin da nake da su wa matasa masu sha'awar shiga wannan masana'antar tamu shine, da farko dai, shi wannan sana'an ba a yin shi da ka. Kuma karka ce ka dogara da iya wannan sana'a ce za ta kai ka ga tudun tsira. Ka samu abin da kake yi, kana da wani kasuwanci, in ya so ka hada da wannan domin ka yi tafiya tare da su. Sannan kuma duk abin da za ka yi ya kasance haƙurinka ya fi duk wani abin da za ka yi. Idan kana da haƙuri kuma kana da kau da kai da kuma kawaici, gaskiya za ka ci moriyar wannan sana'ar da kake ƙoƙarin ka yi. Shawarar da zan ta bayarwa a kullum aka kira ni wurin hira irin haka shine, da abin da za ka yi sai ka yi haƙuri. Za ka ga wulaƙanci da cin mutunci da ɓacin rai. To in baka yi haƙuri ba, ba fa za ka taɓa samun abin da kake so ba. So shawarar da zan baku, mu dage mu kuma jajirce. Sannan kiran da zan yi wa mutanenmu na nan Niger State, Kanawa da 'yan Kaduna da 'yan Jos, duk da haka suka yi suka kai wannan matakin. Mutukar idan muna son a ji mu, mu ma dan Niger ne, ko da baka cikin harkar fim, idan kai ba ka ma da alaka da shi, in dai daga Niger kake, kai alfahari da abin da muke yi. Ta yaya za ka yi kai alfahari da hakan? Za ga ko wani abu ne, waƙa ne dan Niger zai yi, ya dora a YouTube, ya sharing link, ba a taimakawa, ba a promoting. Sai ka ga mutum baya son ya ji wakan ɗan garinsa ma sai wani, baya son ya ɗau wani abu na ci gaba da ya ga ɗan garinsa ya yi ya ɗora a social media ya ɗan taya shi tallatawa, babu. Wallahi duk ba mu da shi. Kuma idan da muna da wannan, wallahi da mu wuce haka ko.
Kwarai da gaske.
Ba mu da haɗin kai, ba ma taimaka ma juna.
Kwarai da gaske.
Wani ya fi son a ai Bala Usha ne ya yi waƙa, na gani a YouTube, wallahi wucewa ne ban kalla ba. A'a, ba wai dan Bala Ushan za ka yi ba, dan jihar ka za ka yi.
Jihar Niger.
Dan idan Bala Usha ya tafi, kai ma ka tafi, za ka yi alfahari.
Kuma sunan jihar ma za a yi amfani da shi. Kamar yadda gaya baka ɓoye mana ba, ka ce kai dan jihar Niger ne.
Shine kawai.
Wanda ina ga in ba dan firan nan ba, mutanen da suka san kai dan jihar Niger ne ma ba su da yawa. Wannan haka yake. To muna godiya ƙwarai da gaske, amma kafin mu sallame ka, babban bakon mu, za mu so cikin waƙoƙinka da kai wanda ya fi burge ka, wanda kake jin daɗin rera, tashar mu za mu so ka rera domin mu ji da mu da masu kallo mu ɗan nishaɗantu.
To, a waƙa ta akwai waƙar da na fi so gaskiya, wanda duk hirar da aka gayyace ni kila za ku ci karo da shi a wani wuri, ni shi nake yi, ina jin daɗin waƙarsa. Waƙa ce mai amshi kamar haka: Komai nake so duniya yanzu na samu, rufin asiri ɗaukaka Rabbi ya ba mu, waƙa sana'a ta cikin gari an san mu.
Kwarai da gaske, babban jarumin mu, mun gode. Muna godiya, Allah saka alkhairi.
To, ni ma na gode sosai. Allahumma amin.
Duka duka masu kallon mu, anan muka dasa aya a cikin shirin mu na Zauren Fikira tare da ni Muhammad Muhammad Inkiya MC Limsi, Inkiya jaka da mawakan arewa daga jihar Lantarki. Inkiya nake kira a gare ku da ku ci gaba da bibiyan kafar mu na Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, domin ci gaba da kallon shirye-shiryen mu masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma ƙayatarwa.
Daza TV, jihar Neja, gaskiyar zance.
Na gode.
Zagayen Neja, tashar da take muku labarai. Ba za
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.